To daman lokacin ma ni da na ce, to shikenan dai, ka ihu nake yi. Kai, ku dakata, ku dakata, ku dakata, ku dakata. Ai na ce ku dakata. Waye ku yanka shi?
Ga ai gani nake za su bata mana lokaci, gwanda ko mu ƙarshe ge.
Ai cewa ne ku ƙara musu minti 5.
Minti 15 aka yi da kai da ka faɗa.
Kar ka damu, yi haƙuri. Idan aka ƙara minti 5, hai ba su kira ba, hai mu yanka shegiya. Ba abin da za mu yi da su.
Shikenan, ga mana minti 5.
Ɗaya.
Biyu. Uku. Huɗu. Huɗu. Biyar.
Ku yanka shegiya. Ai ba zai kira ba. Ku yanka, riƙe hannu. A kai, ku dakata, ku dakata, ana kira na a waya. Ina zuwa tukunna. A ban she ku shika shi ba, ku riƙe shi. Eh, bari in duba in gani waye. To ku shika shi, ku shika shi.
Oga, kamar mu yanka wannan gayan.
A'a, Dakata mana. Ai idan ita ce fa. Alo.
Da Allah yi haƙuri, inda na zo ne ba network a nan gurin.
Kaburo wannan. Allah ya taimake ki. Aradu Allah da haida ki zo ki ɗauki gawo shege mun yanka.
Ah no, da Allah, don't harm him, don't harm him at all. I'm coming, don't kill him.
Kai, ubanki na he, kai ki ƙara min turanci. Ki min Hausa kawai.
Oh, to da Allah yi haƙuri. Eh.
Dan ubanki na he, ki daina min turanci fa. To. Yanzu ya baki kuɗin? Kuɗin yana hannunki? Kina ina?
Ina bakin titin.
Yanzu abin da za a yi. Ai ki hawo babur ki je a kai ki bakin titi.
Ok, in tare babur? To gani nan zuwa.
In kika zo bakin titi har ki kira ni. Ni kuma zan tura yara na har in faɗa miki yadda za a yi. Za su san yadda za a yi a kawo ki wurina. Eh. To. Na she kaki ƙara min turanci ko? Zan shi banki fa. Allah ko in yanka shi. Yauwa. To, har yanzu kun san yadda za a yi. Ku karɓi wayan nan. Ku fita bakin titi. Akwai su Jimba suna yan a bakin titi, ya ku haɗu da su. Sai ku same ta. Sai ku san yadda za a yi a taho da ita. Ka gane?
Ba ka da matsala.
To, ku kula fa.
Ba hankali.
Amma za ka kula da shi
A wannan yayi motsi hai na yanka shi.
Shikenan oga, ba matsala.
Eh, ku bi a hankali fa aikin nan.
Ba matsala, bari mu.
Kun san yadda komai yake gudana.
Ba matsala.
Eh, a yi cikin kulawa. Kai, kai mana shiru.
Wallahi in bata kawo kuɗin nan ba.
Aradu Allah.
Gawa.
Ai, Banda Allah ya taimake ka, Allah da yanzu ka ba ƙunshi lahira.
Sai mun kashe ka.
Ai da tuni na yanke wuya. Aradu Allah. Kai. Hai mu nan ba wasa. Eh, kuɗi kawai, in kana da kuɗi hai a ƙyale ka.
David. Put this one inside for me, please. Alo? Eh, da waye nake magana?
Yawwa, kana waya ne da 'yan kidnapping.
Ban gane ba, kidnappers.
Ƙwarai kuwa, mun yi kidnapping ɗin ƙaninka, gashi nan a hannunmu.
Ƙanina? Kai, haba, wani irin banzan magana ne za ku zo ku mun 419 a nan gurin?
Damfara kuma? In ji ubanwa.
Ƙanina yana cikin gida, za ku ce min kun yi kidnapping ɗinsa?
To bari in tabbatar maka.
Help me, help me, brother. They want to kill me. Brother, brother.
Ah, Walid.
Help me. They want to kill me. They want They want to kill me.
Walid.
Brother.
Kai, kai, kai.
Za ka ci ubanka in ka ƙara mana turanci a gurin nan, sai mun kashe ka Allah. Kuma mun kashe banza, ba abin da aka yi sa yi wallahi. Ba wanda ya sai ka a jejin nan Allah.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da Allah. Da Allah kar ku taba shi, kar ku kashe shi dan Allah.
Ka tabbatar yanzu ƙaninka ne?
What do you want? But please don't kill him.
Zan shi ubanka. Kar ka ƙara min turanci, ba na ji.
Ashe jahilai ne ku.
Uban waye ya gaya maka cewa wanda baya yin turanci shine jahili? Idan ka ƙara min wannan magana banzan sai na kashe shi.
Please don't kill him, please, please.
Zan shi ubanka in ka ƙara mana turanci, sai mun shi ubanka ko mu kashe ƙanin naka.
Ka yi haƙuri. Amma yanzu me kuke so?
Yauwa, miliyan 20 za ku kawo mana.
Miliyan 20 yayi yawa, malam.
To don ubanka, da rayuwar ƙaninka da kuma miliyan 20, wanne kake so? Ai kowa muka riƙe ba za mu riƙe ko kwandala ba.
To na amince, na amince, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Yauwa, in kana son sa to ka kawo kuɗi, in kuma baka so sai mu kashe shege.
Kar ku masa komai dan Allah, kuɗin ku zan ba ku hannu da hannu.
Yawwa.
Yanzu ta ina zan tura muku kuɗi?
Yanzu ka bani nan da minti 10. Zan faɗa maka yadda za a yi kuɗin su zo wurinmu. Amma kar ka kuskure ka saka mana ma'aikata a ciki. In ka sa, ai mun kashe shi kuma mun karɓi kuɗin, kai ma mun shi ubanka.
A wannan ba wanne zai ji maganan nan. Ba wanne zai ji maganan nan. Amma don Allah kar ku taba shi. Wani irin bala'i ne wannan wallahi. Wani irin bala'i. Allah ya kiyaye. Hello?
Yawwa, kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Bari in faɗa maka ta yadda za ka kawo kuɗin. Yawwa, kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Akwai wata a gidanka ana ce mata ko Fesal ne ko Fesha.
Eh, Patient, eh, akwai wata tana aiki a gidana sunanta Patient, eh, haka ne.
To ai ka ɗauki kuɗin nan ka bata, kuma ka bata wannan lambar wayar da na kira ka da ita.
In bata kuɗin ta kawo muku?
Ai ka bata lambar wayan nan kuma ka bata kuɗi.
In na ba ku kuɗin za ku sako min kane na?
Mu fa muna da alkawari. Mu muna da amana, muna da alkawari, ba uban da muka yutar.
To don Allah don Annabi, don Allah don Annabi, duk abu ne kuka so zan muku, ba wani zai ji da maganan nan, babu.
To, nan da minti 15, ai dan bata ƙaraso ba za mu shi uban shi, na gaya ma wannan. Yauwa. To muna jiranka.
Patient! Patient! Patient!
Sir!
Patient.
Yes, sir.
How are you?
Fine, sir.
How's everything?
Fine, sir.
Look, I have something I want to tell you about.
Okay.
I don't want anybody to know about it.
What could that be, sir?
I want to show you something, but I don't want anybody to know about it or hear about it.
To, amma oga, mene abun nan?
Bari zan nuna miki.
Okay.
Ki buɗe wannan.
In buɗe?
Ki buɗe.
To. Too much money, Oga. Kuɗin nan na mene, nawa ce? Kai, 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 kai. To, Oga, wayannan kuɗaɗen fa?
Ki rufe, ki rufe, kar kowa ya gani, ki rufe.
To.
Ki rufe, kar kowa ya gani.
To.
Wannan kuɗin
I.
miliyan 20 ne.
Eh.
Abu ne zan gaya miki, ba na son kowa ya san da magana. Ko ya ji magana, ba na son kowa ya ji da magana.
To.
Kanina aka ɗauke.
Kai.
Kanina.
Walid?
Eh.
La. Su wa suka ɗauke shi?
Yan kidnappers. Sun ce ke ce za ki ba su kuɗin.
To oga, amma me yasa sai ni kuma?
Ni wallahi ban sani. But they say you are the one that should deliver this money.
Okay.
Zan baki number waya. Sai ki kira wasu.
Okay.
Eh?
Eh.
In kin kira wasu, za su gaya miki inda za ki je ki ba su kuɗin nan.
To ba matsala.
Eh?
Ba matsala sir.
To, bari in sa miki number su.
Okay.
Ga number.
To.
Sai ki kira wasu.
I.
Sai ki ce musu kuɗin yana hannunki.
Okay.
In sun tambaye ki ma nawa ne, sai ki ce miliyan 20 ne.
Miliyan 20 daidai.
Miliyan 20 daidai.
To ba matsala.
Amma ba na son kowa ya san da magana. Wannan kuɗin, to Allah ki kai musu. Ki ba su hannu da hannu. Su baki kanina hannu da hannu, ki kawo min shi.
To insha Allah wannan ba zai zama da matsala ba, oga.
To Allah, abin ne ya dame ni wallahi.
Ba matsala.
To Allah.
Ai inda akan Walid ne, ba abun da ba zan yi ba.
To Allah ki kula da kuɗin nan.
A to ba matsala.
Ɗan Zarra mai jakar waya, ina masu neman kayan waya na zamani ko kuma samari da 'yan mata 'yan ƙwalisa masu buƙatar kayan ado na waya. To ga nesa ta zo kusa. Maza ku garzaya shagon Ɗan Zarra da ke garin Kano, gidan Baba na Begu, kasuwar Bata. Ya tanadar muku kayan waya kala-kala 'yan zamani domin farin cikin ku, kamar memory, earpiece, screen guard, original charger da Bluetooth, ring light, power bank, tripod da jacket ɗin waya kala-kala. Muna da na Samsung, da na Huawei, da na Infinix, da na Tecno da dai sauransu. Muna sayar da kayayyakinmu cikin farashi mai sauƙi da masu buƙatar ɗaɗɗai ko kuma sari, da masu son sayayyar kaya irin ƙasashen ƙetare, Nijar, Kamaru, Ghana da dai sauransu. Za ku iya sayayya a kamfanin Ɗan Zarra kuma ya aika muku kayanku har inda kuke. Za ku iya tuntuɓar mu akan lambobin wayanmu kamar haka: 08038888980 ko kuma 08033547473. Sai kun zo Ɗan Zarra mai jakar waya, home of fashion, fun cases, honesty and quality. Ah, Haji Abdallah.
Ah, Kamal.
Ya garin ne? Wai ba ka tafi umara ba ne?
Umra kuma?
Eh.
Kai baka ji labari abin da aka mana?
Me ya faru?
Kuɗi muka je muka biyo za mu je umra, kuma an zo an cinye mana kuɗi. Kullum sai su gaya mana gobe, yau, sati ɗaya, sati biyu. Har yanzu ba labari.
Mutumina kenan. Ai daga jin sunan kamfanin da ka faɗa na san 'yan shaka tafi ka bawa kuɗinka.
To kuma to wani kamfani ya kamata da in bi?
Kai banda kai, ga kamfani wanda ake yayi, kamfanin da ya kamata ka biya kuɗinka, su ɗauke ka cikin mutunci, su kai ka cikin mutunci, su baka masauki mai kyau da abinci mai kyau cikin kulawa.
Wani kamfani ne wannan?
Rauda.
Rauda.
Rauda shi ya dace da tafiyarka. A duk lokacin da zaka tafi haji ko umara, kamfanin Rauda ya kamata ka je.
Rauda?
Kaga mutumina, kamfanin Rauda za su ɗauke ka Cikin aminci su kai ka inda kake buƙata, kuma idan sun kai ka za su baka masauki mai kyau da abinci, kuma bugu da ƙari su gewaya da kai a cikin garin. Da zarar lokacin dawowa ka su ɗauko ka su da kai zuwa ƙasar ka.
Kai, ai da na san haka, ai ya kamata ka zo ka sanar da ni, ka kai ni wurin Rauda ɗin nan.
Yanzu ba na gaya ma ba, yanzu in ya tashi ko madan da sauran mutanen gida an ka tashi direct sai ku tafi kamfanin Rauda.
Yanzu ka san me, a ina suke a Kano?
Suna nan Airport Road kan Zangero Road a cikin garin Kano.
Oh, na gane unguwar, amma duk da haka ka san me, kana da wani abu ne yanzu haka?
A ban da wani abu.
To da Allah ka ɗan raka ne mu je tare.
To shikenan, ba matsala.
Mu je sharp sharp, ai ba maganan mu.